Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Al'amarin, wanda Hauwa M. Uriel Sumasha ta wallafa, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗagowa ya yi yana sakin murmushi, sannan ya buɗe bakinsa cikin farin ciki yana faɗin, "Ummi, a ƙarshe dai komai zai zama tarihi." Tarihi kuma? Wane irin tarihi ne wannan da kake faɗin ƙarshensa ya zo? Ummi, ina nufin ƙarshen zaman ɗan uwana a kurkuku. Allah ya nufa a yau gaskiyar da muke yi ta jira ta bayyana. Dama na sha faɗa miki, ni na san waye ɗan uwana kuma na san duk abin da zai aikata da wanda ba zai iya ba. Na tabbatar dama wasu ne suka shirya waɗannan abubuwa ba don komai ba sai don su ɓata wa ɗan uwana suna. Amma alhamdulillah, komai yanzu ya zo ƙarshe. Wani murmushi ne ya suɓuce wa ita kanta Fulanin da bata san lokacin da ta yi shi ba. Cikin zaƙuwa ta furta, "Yasir, me kake son cewa ne? Kana nufin kun samu shaidar da za ta iya sawa a saki Yazid ko me kake nufi?" Ƙwarai kuwa Ummi, yau Allah ya nufa mun samu gamsasshiyar shaidar da ita kaɗai za ta iya sawa a sake shi, har ma a wanke shi daga mugun ƙazafin da aka masa. Hamdala Fulani ta shiga yi tana yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da Allah ya yi musu a lokacin da suka riga suka gama fidda rai da samunta. Amma Yasir, ta wace hanya kuka samo wannan shaidar? Murmushi ya saki kafin ya furta, "Ummi, sanin inda muka samo shaidar ba shi ne mai mahimmanci ba. Abin da ya fi kawai shi ne mu maida hankali akan a sake shi." Haka ne Yasir, amma sanin ainihin yadda aka samo shaidar shi ma yana da mahimmanci. Shi kenan Ummi, zan faɗa miki komai da yadda aka yi muka samu shaidar. Yana niyyar yin magana wayarsa da ke ajiye a gabansa ta yi ƙara. A hankali ya kalle ta, ganin unknown number ya sa shi ƙura wayar ido har kiran ya katse ba tare da ya ɗauka ba. Juyawa ya yi ya kalli Ummi da niyyar sake yin magana. Ƙaran shigowar saƙo ya katse shi. Kamar ba zai ɗauka ya duba ba kuma can ya ɗago wayar ya buɗe saƙon. Ga abin da saƙon ya ƙunsa. Shin kai kana tunanin kai wani mai wayo ne? Ko kuwa kana ganin wannan 'yar shaidar da ka samu za ta iya sawa a saki wanda kake taƙamar ɗan uwanka ne? Me yasa kai baka tunani ne akan future ɗinka? Kullum kai kenan kai ta maganar ɗan uwanka kamar shi kaɗai kake da shi a faɗin duniya. Sarauta gadon ku ce, ya kamata ka tsaya ka yi tunani. Kai kanka wannan dama ce ka samu da idan har baka bayyana Yarima a matsayin mara laifi ba, wata rana za ta kai ka ga zama sarki. Dole mutane ba za su taɓa yarda mutum mai irin halin Yarima Yazid ya mulke su ba. Amma har sai ka ɓoye wannan gaskiyar da kake tunanin bayyanawa. Idan kuwa har ka ji za ka iya bayyana shaidar, to fa ka sani daga lokacin da aka saki Yarima aka kuma wanke shi a matsayin mara laifi, ka sa a ranka babu kai babu zama sarkin gobe. Kamar yadda jama'a suka fara maka laƙabi da Yarima. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Yarima Yasir da bai san sanda wayar ta suɓuce daga hannunsa ta faɗo ƙasa ba. Saurin bin ta yayi ya ɗauko yana sake duba saƙon da ta inda saƙon ya shigo wayarsa. Ƙoƙarin tura saƙo ya shiga yi, sai dai saƙon nasa sam ya ƙi tafiya. Idanunsa ne suka kai daidai inda yake tsammanin ganin suna da lambar da aka turo saƙon. Sam babu lamba bare suna, haka maɗaukakin saƙon ya nuna masa. Wannan ya nuna kenan ko zai shekara yana tura saƙo zuwa lambar ba zai taɓa tafiya ba. Dafa kansa yayi yana furzar da wani irin huci mai ɗumi. Ummi kuwa sai binsa da kallo take kafin ta fara tambayarsa, "Lafiya?" Babu komai Ummi, wani saƙo na gani ne yanzun. Bai ƙarasa ba kira ya sake shigowa, da sauri ya kalli phone a tunaninsa ko wancan number ne ta sake kiransa. Sunan Abba Matawalle da ya yi appearing a saman ya sa shi sakin ɗan murmushin ƙarfin hali kana ya furta, "Ina zuwa Ummi." Wayan ya zara cikin sauri ya yi hanyar ga amsa call ɗin ba lokacin ya fito cikin falon ya ga inuwar mutum ta gifta da sauri. Wayan ya yi saurin mayarwa silent sannan ya tura ta a aljihunsa ya bi hanyar da ya ga inuwar ta bi. Cikin sanda ya shiga bin hanyar amma iya bincikensa bai ga kowa ba. Dawowa ya yi ya ma Ummi sallama da sunan zai je Abba Matawalle na neman sa. Duk don ya kare maganar da suka fara ɗazun. Bai son su ci gaba da yin ta a nan. Matuƙar kuwa sai ya faɗa mata, to tabbas ya haƙura ba yanzun ba don ganin inuwar nan ya tuna masa da lokacin baya. Haka kawai yanzu ma ya ji bai amince da ganinta ba. Da wannan tunanin ya bar ɓangaren mahaifiyar tasa ya nufi nasa gefen. Sai da ya tabbatar duk ya sallami duka hadimansa sannan ya nemi guri ya zauna ya shiga kiran Matawalle. Bayan da ya ɗauka, Yarima Yasir ya gaishe shi cikin girmamawa da mutuntawa a matsayinsa na abokin mai martaba kuma ɗan uwa ga iyayensu ta dangantaka.
Nan ya ci gaba da sauraron Matawalle inda yake masa magana. Yauwa Yasir, ɗazun ka zo ina tare da baƙi, bisa ga alamu kuma dai akwai wani muhimmin abu da ya kawo ka. Dan na san ba haka kawai ake ganin ku ba. Sai dai kuma baka tsaya na sallami baƙin ba ka tafi. Sai da ya sosa kai saboda jin kunyar Matawallen sannan cikin girmamawa ya furta, I wallahi Abba, dama akan matsalar Yarima na zo. To kuma sai na iske kana tare da baƙi, shi yasa na ce bari na tafi kawai na dawo daga baya. Allah sarki, ai da ka min wannan bayanin da na sallami baƙin da wuri, sai mu tattauna batun da ka ce, ina ganin shi ɗin ya fi muhimmanci akan ganawata da baƙin. A'a Abba, ai kowa da irin uzurinsa. Akan namu uzurin bai kamata mu hana sauran mutane ganin ka ba. To, amma dole ne kuma su ma mutanen su yi mana uzuri akan namu uzurin idan har suna son ganin mu da kuma neman biyan buƙatunsu. Ɗan murmushi Yasir ya yi sai da suka taɓa wasa da dariya tsakaninsu bisa ga al'adarsu. Sannan ya nemi Yasir ɗin da ya sanar da shi maganar da ya faɗa ta kai shi. Jawabin komai Yasir ya yi wa Matawalle da ya shafi kes ɗin Yarima Yazid har ya kai ƙarshe, sannan ya ƙara da cewa, amma Abba, ina ganin wannan shaidar ita kaɗai ba za ta isa ta sa a saki Yazid ba. Za ta isa Yasir, don kuwa gamsasshiya ce ga duk wanda zai saurare ta. Sai dai inda gizo yake saƙa shi ne barin ita wannan yarinyar da ka faɗa min yanzun. Lallai ne a duba nata lamarin ita ma, idan har muka ce za mu fito fili mu bayyana ta a matsayin shaidar da muke da ita, to fa kamar yadda ta faɗa ɗin ne, komai zai iya faruwa da rayuwarta. Dole ne kafin a saki Yazid sai mun yi ƙoƙarin ganin mun ba ta kariya ta yadda babu wani da zai iya samun damar cutar da ita. To amma Abba, ta ya za mu ba ta kariya bayan tun farko ita ta fara jefa Yazid a matsala? Ina ganin ko ma menene take faɗa zai faru da ita, hakan zai zama barazana ne da ake mata, amma ba wai don hakan zai kasance ba. Murmushi Matawalle ya yi kafin ya furta, Yasir, kai yaro ne, wannan maganar ba irin ta ce wacce ake saurin yin sakaci da ita ba. Dole ne kafin mu yi komai sai mun bi shi a sannu. Amma maganar fitowar Yarima daga kurkuku, ko a yanzu muna da damar da za mu sa a sake shi. Sai dai mai martaba ya yi hani da hakan tun a wancan shekarun da suka gabata. Shiru Yasir ya yi yana sauraron Matawalle da bayanin da yake masa har ya kai aya. Dogon numfashi ya saki kana cikin sanyi ya furta, shikenan Abba, duk yadda ka ce hakan za a yi. Insha Allahu kuma zan kiyaye duk abin da ka ce. Allah ya ƙara girma. Daga haka suka yi sallama da juna sannan suka ajiye wayar a lokaci. Suna gama waya da Matawalle ya gyara zamansa a saman kujerar da yake yana lumshe idanunsa. Zuciyarsa cike da tunanin saƙon da aka turo masa. Haka ganin inuwar ma da ya rasa dalilin da yasa take yawan giftawa duk ya tsaya masa a rai. Nokin ƙofa aka yi, yana a yadda yake ba tare da ya ɗago ya kalli gurin mai shigowar ba ya furta, shigo. Ranka ya daɗe, ga shi. Bawan ya furta yana miƙo masa glass cup da ruwan lemo a ciki. A hankali ya buɗe idonsa ya kalle shi sannan ya furta, ajiye ka fita. Ajiyewa ya yi sannan ya juya kamar wanda baya son tafiya. Kallonsa Yasir ya yi cikin ɗan ɗaga harshe ya furta, ka je mana, ba na sallame ka ba ne kake tsaye a nan? Afwan yallaɓai. Yadda yake tafiya cikin sanyi yana waiwayensa ya sa Yasir kallonsa yana buga tsaki. Idan ba za ka tafi ba ka dawo ka nemi guri ka zauna. Duk sanda ka ga na sha sai ka tafi. Yadda ya ga yanayinsa ya fara sauyawa ya sa shi saurin ficewa daga fat ɗin yana sunke kai ƙasa. Bayan fitarsa Yasir ya juyo yana kallon kwaf ɗin da ya ajiye. Ƙurawa kwaf ɗin ido ya yi kamar mai nazarin wani abu ko mai son gano wani abu a cikin lemon. Haka nan ya ji ba zai iya shan lemon ba kamar yadda zuciyarsa ba ta aminta da shi ba gaba ɗaya. Wani tunani ne ya faɗo masa, da sauri ya miƙe ya fita yana neman bawan da ya kawo masa lemo. Duka sai da ya duba bayin da suke iya shiga gefensa amma babu wanda yake nema a cikinsu. Haka nan ya yi ta dubawa amma bai ga wanda ya kawo masa lemon ba. Hankalinsa ne ya gaza kwanciya, cikin sauri ya koma side ɗinsa wayarsa ya shiga kiran layin Ummi ya ji ko ita ce ta aiko masa da lemon. Sai dai kash, sam ita ma ba ita ta aiko masa ba. Hasali ma ita bata fahimci abin da yake faɗa ba, da wanda yake nufi ya kai masa lemon. Kwaf ɗin ya zara cikin fusata ya nufi kicin da shi, sai juya shi yake a hannunsa yana sake ƙare masa kallo. Cikin sink ya watsa shi sannan ya bar fasasshen kofin nan ya fito ya koma ya zauna yana sake tuna maganganun da suke cikin text ɗin da aka turo masa. Take mugun nama ta fara masa kai kawo cikin ƙirjinsa. Idan ya tuna maganar cewa daga zarar an saki Yarima Yazid, to fa babu shi babu mulki kenan. Sai kuma ya ji zuciya na masa huɗubar kawai ya binne duk wata gaskiyar da yake tare da ita.
Idan kuwa har zai yi ƙoƙarin fitowa ya yi yaƙi a saki Yazid, to fa gaskiya ne babu wata dama da zai sake samu da za ta masa jagoranci zuwa ga mulkin garin. Kamar yadda zuciyarsa ta fara kwaɗaita masa tare da ƙawata masa mulkin. Wannan tunanin shi ya yi tasiri a zuciyar Yasir da ya sa shi lokaci guda ya fara jin zuciyarsa na neman canza masa akalar tunani. Tunaninsa ne ya koma kan inuwar da take yawan gifta shi. A fili ya furta, "Shin wane ne wannan inuwar? Mene ne dalilinta na raɓata a lokuta mabambanta?" Shiru ya yi saboda rashin amsa da wanda zai ba shi amsar tambayoyin da ke danƙare a cikin zuciyarsa, da ya rasa wanda ya kamata ya tunkara ya amsa masa. Haka nan zuwan wannan bawan da ya kawo masa lemo, duk da bai sha ba yana jin zuciyarsa na sanar da shi lallai ne akwai wani al'amarin da ke shirin faruwa, ko ma yake kan faruwa. To amma ta ya zai fuskanci hakan? Shin da gaske ne wani ne yake shirya waɗannan abubuwa kamar yadda ya fara tunani, ko kuwa dai zuciyarsa ce ke ƙiyasta masa hakan zai iya faruwa? Wannan tambaya ita ta fi komai yi masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Cikin nutsuwa ya miƙe hannayensa a goye a bayansa, ya shiga zarya a cikin falon yana tunani akan abubuwa da dama. Dole ne ya yi wani abu, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Ya furta a fili, daidai lokacin da yake sake kiran layin Ummi. Bayan ta ɗaga nan ya yi mata bayanin komai da ya sani da ya shafi binciken da suka fara tun kafin yanzu. Hatta maganar inuwar da ke yawan wucewa da maganar bawan da ya kawo masa lemo ba da jimawa ba, ya sanar da ita. Ba tare da iya ɓoye mata komai ba. Ita kanta Ummin ta yi mamaki sosai, don tana da tabbacin ba kowa ke da ikon shigowa cikin masarauta ba, bare kuma har ta kai shi ga ya yi basaja ya shiga inda ransa ke so ba. Amma to ta yaya har haka ta faru? Wani daban can ya shigo ya tsallake duka masu tsaron gidan ya nufi gefensa. Lallai ne akwai wani abu da ke kan faruwa da su. Katse tunanin da take yi ta yi saurin yi sannan ta shiga masa nasiha a kan ko da yaushe ya kasance mai jin tsoron Allah, sannan ya tsarkake zuciyarsa a ko da yaushe. Kada ya kuskura ya bari daidai da sekon ɗaya shaiɗan ya yi nasara a kansa, bare har ya yi masa huɗuba ko ƙawata masa sarauta. Ko maganar sarautar da ya faɗa mata ma sai da ta gargaɗe shi da ya ɗauke idonsa a kan mulkin masarautar. Yadda ta nuna masa hatsarin da ke cikin mulki da halin da zai iya jefa kansa, ya sa shi jin mutuwar jiki. Nan take sarautar ta fice masa a kai. Dama tun asali shi ɗin ba wai yana sha'awar zama mai mulki. Lokaci guda sanadiyyar saƙon da aka turo masa aka so a sa masa kwaɗayin zama sarkin. Nasiha sosai ta masa mai ratsa jiki wacce jinta kaɗai ya sake ƙarfafa masa gwiwa akan taimakon ɗan uwan nasa daga halin da ya tsinci kansa a ciki har na tsawon shekaru 5. Suna gama waya da Ummi ya shiga juya wayan a hannunsa. Hamdala ya yi ya kuma gode wa Allah da bai sa shi ya aikata abin da zai zo yana nadama ba. Cikin sauri ya tura wa Matawalle duka recording ɗin da ya turo, sannan ya kashe wayar nasa gaba ɗaya. Dan yadda yake jin jikinsa tamkar zazzaɓi na shirin kama shi. Zuciyarsa kuwa ji yake tana neman yi wa ƙirjinsa nauyi. Ɓangaren Yarima Yazid. A gefen Yarima Yazid kuwa tun bayan da aka kai shi remand home ɗin a lokacin yana ɗan shekaru 15 a duniya. Daidai da sau ɗaya bai taɓa kawowa a ransa zai yi irin wannan zaman ba. Don ko a can lokacin yana gidan kangararrun yara bai kawo zai haura yin 'yan watanni ba ba tare da ya fita ba. Sai dai har ya shafe shekaru 3 a gidan sannan aka sake masa canji guri daga nan zuwa prison ta nan Goron Dutse. Ko da canza masa gurin ma yanzu da zamansa a cikin prison ɗin shekaru 2 kenan. Haka tun zuwansa tsawon waɗannan shekaru ko sau ɗaya bai taɓa ganin mai martaba ba. Haka ma mahaifiyarsa, 'yan uwansa mata da duka wasu ahalinsu. Kaf mai martaba ya hana su zuwa gurinsa. Haka babu wanda yake gigin zuwa. Sai ko idan aka ɗauke Yasir da kusan kowane lokaci idan ya yi ra'ayi zai je ya gan shi. Ta ɓangaren iyayensa mata sai dai ko su yi aike a gano masa lafiyarsa. Iya tsayin wannan lokaci gaba ɗaya kamanninsa sun sauya. Ya yi duhu haka ya tara uwar ƙasumba duka ya zama kamar wani tsohon da ya yi shekaru 70 a duniya. Tun shigarsa kawo wannan lokaci ko kaɗan ya ƙi yarda a yi masa aski. Kullum ka gan shi shi kaɗai ya yi shiru ko yana karatu. Haka kullum yana killace abinsa babu sabgar wanda yake shiga. Haka ko zamanin da yake can a remand home ɗin bai yarda ya yi aboki ba. Haka ma cikin prison ɗin tun shigowarsa bai yarda ya haɗa hannu da wani ba bare a ce har ya yi aboki. A kullum ba shi da burin da ya wuce a ce mai martaba ya fahimci sharrin da aka masa. Shi ba ma ta a sake shi yake ba, a'a. Burinsa da fatansa har kullum mai martaba ya fahimci al'amari. Tun da ya ga sa ran da yake a kan kwanaki kaɗan za su ɗauke shi a cikin gidan.
A fidda shi har sun zo sun shuɗe, amma shiru kake ji. Wannan ta sa shi ya fidda rai da zamansa a gurin tsawon wannan lokaci, ya sa shi sa wa ransa haƙurin dole don tabbacin da ya samu a kan tun da ya kawo yanzu babu shi babu barin gurin har sai ya cika wa'adin da aka ɗibar masa. Bayan kwanaki 2. Yana zaune a ɗaki da Alƙur'ani a hannunsa, ya yi nisa wajen karatu inda yake cikin karanta Suratul Ali Imran. Guard ne ya zo don sanar masa yana da baƙo, kasancewar ya ba wa ƙofa baya ya sa shi girgiza masa kai kawai ya masa alamu. Juyawa ya fita sannan Yazid ɗin ya taƙaice karatun da faɗin Sadaqallahu. Waiwayowa ya yi sannan ya sauke tashi kafiyar nacin da ya kifa a kansa. Yana juyawa suka yi ido huɗu da Matawalle. Tsaye yana ƙarewa ɗakin da ma shi kansa kallo. Da sauri Yazid ɗin ya miƙe ya nufe shi idonsa ɗauke da hawayen farin ciki da ke sauka daga idanunsa. Yana niyyar tsugunawa Matawallen ya riƙo shi ya rungume shi cike da tausayawa. Sun ɗauki lokaci a haka sannan Matawalle ya masa bayanin dalilin zuwansa gare shi. Kukan farin ciki Yazid ya sa tun zuwansa bai taɓa hawaye masu sanyi ba sai wannan ranar da ta zo masa da tarihin da ya daɗe yana mafarki. Bayan gama koke-koken Yazid da tsantsar jimami daga gurin Matawallen bisa ga abin da mai martaba ya aikata wa ɗan cikin nasa, wanda shi kansa Matawallen da ma wasu daga cikin 'yan majalisar sarki suke ganin an yi rashin adalci wa Yazid ɗin, don ƙin ba da lokaci a yi bincike da mai martaba ya hana a yi tun farko. Aka ajiye shi a cikin mutane da aka yi maimakon a killace shi kamar yadda ake yi wa wasu 'ya'yan manya da ake kama. Amma ga shi Yazid ɗin sai mai martaba ya hana duk a yi masa haka. Kuma ya san duka ya yi hakan ne ba don komai ba sai don gujewa zargin mabiyansa. Wanda yin hakan da ya yi kuma ba zai rage ko ya ƙara abin da mutane suka yi niyyar faɗa ba. Kamar yadda shi ɗin yake ganin hakan zai ba su kariya daga gujewa zage-zagen. Sun jima a haka kafin Matawalle ya yi umarnin a yi wa Yazid aski, wanda da ƙyar shi kansa Yazid ɗin ya yarda aka masa. Sai da ya ga ya ɗan fara samun nutsuwa har yana iya yin murmushi sannan ya yi masa sallama akan ya jirayi dawowarsa ba da jimawa ba. Nan ya fice a ɗakin ya bar shi ransa a ɓace. Direct office ɗin shugaban gidan ya nufa, da zuwansa bai tsaya wata-wata ba ya fara masa faɗan wulaƙanta ɗansu da aka yi. Ta ya za su bar shi cikin kowane irin mutane? Haƙuri ya bashi sannan ya faɗa masa shi kansa ba laifinsa ba ne. Saƙon mai martaba ne hakan da ya turo musu akan kada su kuskura su ware masa gurin zama shi kaɗai. Yadda ya masa bayani hakan ya sa Matawalle fahimtar duk da dai ya ji babu daɗi. Shi kam gaba ɗaya ma ya rasa fahimtar halayen mai martaba akan wasu abubuwan da yake aikatawa. Lokuta da dama idan ya yi wani abun tamkar ba shi ba. Ko a fada wasu lokutan sai ya yi abu amma su kasa fahimtar dalilinsa na yin hakan. Sun yi maganganu da shugaban gidan kafin ya gabatar masa da hujjojin da ke tattare da shi akan case na Yazid. Shi kansa in charge ɗin tun lokacin baya ya so yin wani abu akan matsalar Yazid. Dan dai kada ya shiga cikin case ɗin ne da kuma jan kunnen da mai martaba ya masa akan kada wanda ya sa hannu wajen fitar da Yazid. Ya sa bai yi ƙoƙarin yin wani abu ba. Amma kam da tuni ya jima da fitar da shi. Sai dai kuma yakan gaza fahimtar dalilin mai martaba akan hukuncin da aka yanke wa Yazid ba tare da an tsananta bincike ba. Sam shi halinsa ba irin na sauran jama'a ba ne. Ya jima yana aiki a gurin kamar yadda ya san manyan mutane da dama idan aka ce yau an kama nasu ya yi laifi sukan tsayawa iya yinsu na ganin ba a hukunta shi ba. Amma shi mai martaba Sarki Abu Yazid nasa salon shi ya bambanta da na saura. Nan Matawalle ya nuna buƙatarsa ta son a saki Yazid ɗin lokacin. Haƙuri in charge ɗin ya bashi sannan ya ƙara masa da bayanin ya yi haƙuri har zuwa washegari. Idan aka zauna a court aka ƙarƙare case ɗin sai a sallame shi. A nasa ganin wannan hanyar ita ya fi kamata da su bi wajen tsarkake Yarima daga mugun zargi, sannan kuma hakan zai sa waɗanda suka masa ƙullin ba za su fahimci komai ba bare su yi yunƙurin guduwa. Haka ba don Matawalle ya so ba ya haƙura suka tsaya a kan washegari. Ma'ana dai kamar yadda aka fara a court ɗin masarauta a ƙare a can. Da wannan jawabin Matawalle ya ma Yazid sallama sannan ya kama hanyar komawa. Jidda kuwa a nata gefen tun da Yasir ya sanar mata da sun kammala komai na dangane da case ɗin Yarima Yazid, hankalinta sai ya kwanta, don tana da tabbacin wannan hujjar ta isa zama gamsasshiya da za a sa a sake shi ba da ɓata lokaci ba.
Sai dai hankalinta har yanzu bai gama kwanciya ba. Ba don komai ba sai don matsalar da Aisha ta sanar mata za ta iya fuskanta matuƙar suka yi yunƙurin bayyana gaskiya game da kes ɗin na Yarima. Haka tun bayan rabuwarsu da Aishar take yawan jin faɗuwar gaba mai tsanani. Zama ta yi ta buga tagumi zuciyarta cike da fargabar abin da zai iya biyowa baya. Dan tun da Aisha ta shaida mata kaɗan daga cikin halayen Ladidi take fargabar wani abu ya same ta. Har ta miƙe za ta fita kuma ko me ta tuna ta koma ta zauna tana ɗaukan wayarta. Ɗan gajeren saƙo ta rubuta sannan ta tura wa Yasir a cikin sauri. A daidai lokacin da saƙonta ya riski Yasir kuwa suna tare da Matawalle yana masa tambayoyi game da yadda za a yi a kamo Ladidi da ita kanta Aisha. Don gudun kada su samu labarin za a saki Yazid su gudu. Tunda har ya zama yanzu akan samu sirrin cikin gidan yana fita ba tare da sanin ahalin masarautar ba. Yana gama dubawa kuwa ya saki murmushi sannan ya sanar da Matawalle abin da ke kan faruwa kamar yadda Jidda ta tura masa saƙon. Suna gama maganar Matawalle ya tashi wasu mutum biyar cikin amintattun bayinsa da Sarki Abu Yazid ya bashi. Ya musu bayanin abin da yake buƙatar su aiwatar a lokacin na zuwa a kamo masa Ladidi da ‘yarta Aisha. Sannan su kasance cikin taka tsantsan kada a samu matsala. Bayan ya sallame su suka kama hanyar gidan Ladidin da niyyar ƙwamuso ta kamar yadda aka ba su umarni. Kamar yadda aka musu umarni haka suka yi ba tare da sun yi wata-wata ba. Suka daƙumo Ladidi da Aisha suka nufi gidan Matawalle da su. Dan dama abin da ya ce da su ke da zarar sun kamo su to su kai masa su gidan shi zai adana su har zuwa wayewar gari. Ko da suka cika umarni bayan sun sanar masa hamdala ya yi wa Allah sannan ya sallami Yasir akan sai gobe idan Allah ya nuna mana lokacin zama fada. Da wannan shi ma Yasir ɗin ya kama hanyar komawa gida zuciyarsa cike da taraddadin abin da zai wakana a zaman kotu. To jama'a, ku biyo mu zuwa washegari domin a ga me zai faru a cikin fada. Mun gode.